Ka taɓa jin labarin sallar da ake wa kirari da sallar kun fayakun ko nafilar kun fayakun? To duk nafilar da kaji an ce mata kun fayakun, ka san ana magana ne a bisa saurin samun ijaba. To mutane suna ta yin ayyuka da ake babbadawa, suna ta ganin ababen mamaki. Ba abun mamaki ba ne. Duk abubuwa da ake bayarwa nafilfili ne, sunayen Allah ne, ayoyin Alƙur'ani ne. To wallahi abin da suke da shi na tasiri ya fi gaban haka. Wannan ɗan abin da muka sani ne, abin da ya kuɓuce mana wanda ba mu sani ba na wannan sirrika da Alƙur'ani yake da shi da sunayen Allah, to in an danganta da wanda muka sani, to kaman babu ne da akwai, wallahi tallahi. Abubuwa na ban mamaki matuƙa da gaske. Abin da yasa na yi wannan magana shimfiɗa akan sallar kun fayakun, saboda mutane suna ta jarraba ayyuka daban-daban suna ganin abin mamaki. Akwai wani ɗan uwa da ya kira ni jiya da daddare lokacin da muka buɗe waya, yake gayan cewa wani guri ne yake nema a bashi, ake ta masa bita da ƙulli. Wallahi kawai ya tashi ya kama aikin Yasin ɗin nan mai mubin, mai salati a duk mubin, ya kama yana yi. Ya ce wallahi sai gashi neman sa ake a bashi gurin, kuma wanda suka neme shi suka bashi gurin, bayan sun bashi kuma har da ma karanta salati da alam nashara da waye, wai Allah ya mai fatahi a gurin. Akwai ɗan uwa wanda ya zama sahibi, Malam Bashir, wanda yake magana akan irin tasirin da Ayatul Kursi take da shi da irin abun mamakin da yake fita a cikin ayyukan Ayatul Kursi yake gani, ba wai labari ba. To abun ya fi gaban haka. Wannan ɗan abun da muka gani kenan, ɗan abun da muka sani kenan. Saboda haka duk damuwoyinmu muna da maganin matsalolinmu da kanmu, kawai dai ba mu tashi mun yi hoɓɓasa ba ne ta yanda ya kamata. Allah ya ƙara datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ka taɓa jin labarin sallar kun fayakun? To idan kana da ita amma ka aje baka yi, to daga yau zaka ɗauko sallar nan ka ci gaba da yi. Idan kuma baka da ita, zo ka ji yadda take, kai ma ka kama. Wato ranan Alhamis da daddare, ran Alhamis da daddare, to zaka tashi sai ka yi nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu, to na yi kure, a yi min afuwa. Wato ita sallar kun fayakun ba ranar Juma'a ba ne. Yawwa, ranan daren Juma'a ne, afuwan, daren Juma'a ne, ina kan daidai. Nafila raka'a biyu za ka yi. Ran Alhamis da daddare, daren Juma'a, za ka yi nafila raka'a biyu da niyyar wata buƙatar ka. Ina ba mu shawara, idan ka tashi ga wata babbar buƙatar ka amma kuma kana da wasu ƙananan buƙatu, to in ka faɗi babbar buƙatar, su ma ƙananan buƙatun duk ka saka su. Kar ka dinga ware buƙatunka ka ce iya wance banda kaza. A ita dai ita ce ra'isiya, shawaran duk su biyo baya, duk in kai aiki ka shigar da su buƙatun. To abin da za ka karanta bayan Fatiha, za ka karanta daga farkon Suratul An'am zuwa faɗin Allah wa kuntum an ayatihi tastakbiruna. A cikin Suratul An'am daga aya ta farko za ka zo zuwa wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Saboda haka idan baka haddace Alƙur'ani ba, baka haddace gurin ba, to zaka buɗe Ƙur'ani. Ma'ana daga aya ta 1 zuwa aya ta 93 kenan. Bayan Fatiha za ka karanta a raka'ar farko, daga aya ta 1 zuwa aya ta 93. Sai kai ruku'u, sai kai sujada. Idan kai ruku'u kai sujada a raka'a ta biyu, bayan kayi Fatiha, sai ka tashi daga faɗin Allah wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, aya ta 94 kenan, ka tashi daga kanta zuwa ƙarshen sura. Sai kai idar, sai kai Sallama. Bayan ka sallame, sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 1000, sai ka nemi buƙatunka. Suka ce buƙatunka za a biya su kai tsaye insha Allah. Eh, wanda bai haddace Qur'ani ba zai ɗau Qur'ani ya biya, wanda kuma bai iya surar ba ka samu wani ka sa shi ya maka, sai kai masa alheri, kai masa dunƙule mai kyau ka bashi, ka ce da Allah yi min wannan aikin, kai kuma ya ka ƙulla buƙatar a zuciyarka, Allah ya sani. Eh, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.